Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kunyatawar da shugaban ƙasar Congo Felix ya yi wa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a wata ziyara da ya kai, inda suke tattaunawa wato yayin ganawa da manema labarai. Inda wato Felix ɗin, shugaban ƙasar Congo, ya tuhumi Emmanuel Macron da manya-manyan abubuwa irin su cewa ƙasar Faransa ita ce take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda na M23, waɗanda 'yan ta'addar tawaye ne waɗanda suka addabi wato ko ƙasar Congo. Sannan ƙasar Faransa ita ce ta haddasa yaƙin cikin gida da abubuwa manya-manya waɗanda suka janyo fitintunu a cikin ƙasar ta ainihin wato ko Congo. Felix ya yi waɗannan maganganu ne a matsayin martani ga Emmanuel Macron bisa tuhumar da ya yi wa ƙasar Congo cewa ta gajiya wajen dawo da aminci cikin ƙasar ko mulkin soja ko kuma tabbatar da tsarin mulki na demokuraɗiyya lafiyayye, tare da tuhumar Congo ɗin da wato fitintunu da suka shafi maguɗin zaɓe, wanda hakan ya tashi hankalin shugabar ƙasar Congo, ya masa martani mai zafi wanda ya janyo hankalin duniya, musamman kasancewar lokacin da yake maganar yana magana cikin ɓacin rai tare da nuna yatsa ga Emmanuel Macron, wanda ba a saba gani ya faru wani daga cikin ƙasashen Afirka ya yi wa ƙasashen Turai irin waɗannan kalamai masu kaushi tare da ƙoƙarin nuna yatsa a kan fuskar su a idon duniya, yayin da duniya take kallon su gaba ɗaya kai tsaye akan iska.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
'Yan kwanaki da suka gabata, Emmanuel Macron ya fara ziyartar wasu daga cikin ƙasashe na Afirka, wanda Congo tana daga cikin ƙasashen da ya ɗau aniyar zai kai wa ziyara. Yayin ganawa da manema labarai, ya kwashi kashinsa a hannun shugaban ƙasar Congo, inda ya katsalandan ɗin tuhumar Congo da wasu abubuwa waɗanda ba su yi wa shugaban ƙasar Congo daɗi ba, irin su tuhumar cewa Congo ta kasa da mulkin wato demokuraɗiyya ingantacce, ta kasa samar da aminci, balle ta dawo da mulkin soja a cikin ƙasar. Haka kuma ya tuhumi ƙasar Congo da cewa ana haifar da maguɗin zaɓe a cikin ƙasar, wanda hakan ya harzaka Felix take a ya martani mai zafi tare da nuna yatsa ga Emmanuel Macron, yana mai cewa ku daina raina ƙasashen Afirka mana.
Suna kallon ƙasashen Afirka a banza, har yake cewa da shi, ai ku ba iyayenmu ba ne ba, mu kuma ba yara ne ƙanana ba, balle ku ce ku za ku tsara mana ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da bai kamata mu yi ba. Yi masa maganganu masu kaushi, daga ciki akwai tuhumar su da cewa Faransa ita ce take haddasa duk fitintunu, duk wani ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar Congo ita ce take sabbaba, inda ya tuhumi Faransa da kashe 'yan ƙasar Congo sama da mutum miliyan 10. Haka kuma akwai miliyan dubu da mutum 800,000 wanda shugaban ƙasar Congo ya tuhumi Faransa da ɗaukar nauyin babbar ƙungiyar tawaye ta soji wacce ake mata lakabi da M23, cewa Faransa ce take goya mata baya wajen samar mata da makamai da ɗaure mata gindi wajen yin ayyukan ta'addanci a cikin ƙasar Congo, wanda hakan yake barazanar rusa wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wanda a halin da ake ciki wannan ƙungiya ta M23 ta 'yan tawaye ta ci nasarar mamayar garuruwa da yawa. An ce ta mamaye garuruwan da adadin mutanen da suka gudun hijira ya kai kusan kimanin mutum 200,000.
Ça qui doit changer dans nos rapports avec la France en particulier, mais l'Europe en général, l'Occident. Votre façon de voir les choses lorsqu'elles se passent en Afrique. Quand il y a des irrégularités aux élections américaines, on ne parle pas de compromis à l'américaine. Lorsqu'en France, il y a plusieurs années maintenant, lors des années Chirac, il y a eu un scandale sur des électeurs décédés qu'on a fait voter, on ne parlait pas de compromis à la française. Je crois qu'il doit y avoir du respect dans la considération que nous avons les uns envers les autres. Voilà ce que je voulais apporter comme précision pour dire ça aussi, ça doit changer dans la manière de coopérer avec la France et l'Europe. Regardez-nous autrement, en nous respectant, en nous considérant comme de vrais partenaires et non pas toujours avec un regard paternaliste, avec l'idée de toujours savoir ce qu'il faut pour nous et non pas pour. Voilà, merci.
D'abord, je pense que c'est très bien parce qu'on lève beaucoup de malentendus à travers ce jeu de ping-pong. D'abord, je veux que vous sachiez que quand il y a des problèmes électoraux aux États-Unis d'Amérique ou en France, la presse française en parle. Elle les dénonce, elle l'explique, elle s'en saisit et elle en parle de manière aussi intraitable qu'elle le fait quand elle parle de vous. Donc il n'y a pas de double standard. Ce qui serait inquiétant, c'est si la presse française n'en parlait pas pour vous. Mais elle en parle aussi pour nous.
Mais pas de compromis.
Non, mais elle parle de tout. Elle parle de malversation quand il y en a. Elle parle beaucoup plus, elle va beaucoup plus loin. Il n'y a pas de sujet. Elle essaie de dire la vérité. C'est le travail d'une presse indépendante. Et donc, il ne faut pas être choqué que la presse, quand elle a écho, quand elle entend des oppositions qui disent qu'il y a des problèmes, vous pose la question. Quand un ou une journaliste française pose une question, ça n'est pas le gouvernement de la France.
Non,
Parce que, non, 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 mais c'est pas une position de la France.
Je faisais allusion.
Parce qu'il n'y a pas de, il y a plus, il y en a eu.
Je faisais allusion au propos de Le Drian. Lui, il est officiel français.
Oui, mais
le compromis à l'africaine, c'est Le Drian, c'est pas la journaliste.
C'est exact, mais ce compromis.
To yan uwa masu kallo, ku duba yadda shugaban ƙasar Congo yake da ƙarfin hali wajen ƙalubalantar Emmanuel Macron, wanda ya masa maganganu masu kaushi irin waɗannan har ta kai ga sun ji hankalin duniya. Shin zai yiwu a ce kwa irin shugabannin ƙasashen irin su Najeriya da Nijar su iya ƙarfin hali su ga Emmanuel Macron magana makamanciyar wannan har ta kai ga sun nuna musu yatsa? Abu ne mai matuƙar wahala. Batun tuhumar da ake wa Faransa da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci ba iya Congo ba, hatta a ƙasashe irin su Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso, duka waɗannan ƙasashen ana zarginta da sa hannu wajen ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Duk fitintunan da suke faruwa tsakanin fitintunan 'yan ta'addar Boko Haram, bandit da ake fama da su, duka an tuhume ta da ɗaukar nauyin wasu daga cikinsu. Kashe shugaban ƙasar Chadi Idris Deby shi ma na ɗaya daga cikin mafi girman tuhuma da ake wa Faransa. To amma abin mamaki, duk da irin wannan tuhumar da ƙasashen Afirka suke mata, cewa ƙasar Afirka a abin nan Faransa tana rayuwa ne akan kafaɗin ƙasashen Afirka. Manyan Afirka sun sani, manyan ƙasashen Turai da manyan ƙasashen duniya duk sun san da wannan. Amma tare da haka har yau ƙasashen Afirka ba su iya haɗa kai wajen ƙalubalantar ita Faransa ɗin ba. Duk da yake wasu daga cikin ƙasashe, na ga Burkina Faso, sun kori sojin har da ofishin jakadanci daga cikin ƙasar na Faransa. Haka su ma na Nijar suna ta ƙoƙarin yin hakan har izuwa yanzu. Magana ta gaskiya, ƙasashen Turawan Yamma sun raina ƙasashen Afirka sosai, kuma tsoron manyanmu da sakacinsu shi ya janyo za a iya musu komai. Kamar yadda waɗancan manyan ƙasashe suka haɗu suka haɗe kai, Ƙasashen Afirka su ma suna da damar da za su haɗa kai, su bi ta fuskar da dokar da su kansu Turawan su suka saka, su yaƙi wato abin da suke ƙaƙaba musu na bautar da su da ainihin wato ko rena musu hankali a wannan duniya ɗin. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane fararen su da baƙaƙen su. To duk duniya babu inda ƙasashen Turai suka rena irin ƙasashen Afirka. Abin da suke ba a ce ba sa sauran ba, har Larabawa suna hawa kan kafaɗin su, amma babu inda suke jin daɗi, suke shan romo, kuma suke rena 'yan ɓangaren irin 'yan Afirka. Kaga kenan yana da kyau ƙasashen Afirka su haɗa kansu, su yi ƙoƙari su ƙwaci 'yancinsu, su zama jarumai. Sai dai babbar barazanar da suke fuskanta duk lokacin da suke ƙoƙarin haɗa kai, masu ƙoƙarin haɗa kan sukan fuskanci ƙalubalen barin wannan duniya. Menene ya faru da Gaddafi? Menene ya faru da Muhammad Sani Abacha? Menene ya faru da sauran manya-manyan shugabannin Afirka? Duk wanda ya yunkuri na a samar da haɗin kai, ƙarshe me yake faruwa da shi? To Allah dai ya kyauta. Amma abin da ya shafi batun maguɗin zaɓe, za ku yi mamaki cewa abin da shugaban Congo ya faɗa cewa Amurka kanta da ita kanta Faransa suna yin maguɗi, wannan ya isa ya nuna muku cewa matsalar demokuraɗiyya a yanzu, duk fitar da talakawa za su yi su je su kaɗa ƙuri'a wani lokacin a wasu guraren, galibi ba shi ke tasiri ba. Har yanzu jam'iyyar adawa ta wato ko 'yan Republican har yanzu suna nan suna ƙalubalantar jam'iyyar su Biden akan cewa ba su suka ci zaɓe ba. Har yanzu tsohon shugaban ƙasar Amurka bai daina tuhumar cewa an yi maguɗi, an yi danniya a cikin zaɓe ba, an kawar da gwamnatinsa. Wannan fa duk da kasancewa ita kanta demokuraɗiyya ɗin tana faɗa, tana kishiyantar yin maguɗin zaɓe, bata goyi bayan mutane a ƙaƙuba musu wanda ba su suka zaɓe shi ba. Asali ma demokuraɗiyya ɗin ƙarshen manufarta shine ba wa mutane damar su naɗa wanda suka zaɓa a matsayin shugabansu. To amma duk da haka fa ana samun wannan danniyar har a manyan ƙasashe. To ya kuma ƙasar mu, ƙasashe irin namu su Najeriya, irin su Nijar? To magana ta gaskiya, duniya ba za ta taɓa zama lafiya a irin wannan tsarin ba, sai Allah ya kawo lokacin da tsarin zai tafi daidai da tsari mai kyau wanda Allah ya da shi, irin tsarin addinin Musulunci. Ta haka ne duniya za ta zama. Amma da irin wannan tsarin da wanda ba shi ya cancanta ba za a yi danniya a bashi, mutane su sha zafin rana, amma ƙarshe bai zama dole shi za a zaɓa ba, ko kuma a ci ƙuri'a ko dai wasu abubuwa makamai, a ce ba ma iya har ƙasar Faransa da Amurka haka tana iya faruwa. To magana ta gaskiya, samun mutane su ya zama wanda suke so ne shugabance su sai sa'a. Shi ma kuma da yawa za ka samu in ma ya cin, to ko da yana da kyawun manufofi, za a yi ta ƙoƙari a yi amfani da siyasar duniya wajen a bankare shi ya koma ya riƙa yin abin da ba shi kenan ba. To kaga kenan duka dai wannan hanyar ba hanya ce wacce za ta bulle da mu ba, mun sani ko ba mu sani ba, hanyar da muka rena dai ita ce mai bullewa din. Tsarin da Allah ya kawo kawai shi ne mafita.